Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
To na tabbata kowa yana sane da hargitsin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya yau. Dubun ɗaruruwa an raba su da gidajensu. Ka gane, waɗannan 'yan gudun hijiran da aka kore su daga gidajensu ba su da tentuna, ruwa, agaji. Kuma muna tarayya da wani gidauniya wanda ta yi aiki a wannan wuraren na tsawon shekaru 8, kuma yabo ga Allah da suke can wurin a lokaci kamar haka. A gaskiya ɗanmu na can, ɗanmu David, ya duba dukan yanayoyi ya gan yadda za mu taimaka. Kuma ta wurin tarayyarmu mun iya mun samar da abinci na gaggawa ga iyalan Kiristoci 600. Kuma muna so mu gode wa Allah domin tarayyanka a yayin da muke yadda Kristi da ƙaunar mutane a cikin wannan lokaci na matuƙar buƙata. Na fara magana da ku a daren jiya kan fushi, kuma mun fara a Afisawa Sura 4, wanda ya ce idan kuna fushi kada ku yi zunubi, kada rana ta faɗi kuna kan fushinku. Don haka bai ce idan kuna fushi ko sa'an da kuna fushi ba, muna yin fushi a lokuta daban-daban da yawa a rayuwarmu. Wannan yanayin jin fushi ba zunubi ba ne, abin da muka yi da fushin ne zai iya zama zunubi. Ba ka so ka nuna shi, ba ka so ka nuna shi ta hanyar da bai yi daidai ba. Muna buƙatar mu kama kanmu, shi yasa Allah ya ba mu kamun kai. Ina so in ƙarfafa ku, ku koya wa ‘ya'yanku da kyau akan yin fushi. Kada ku sa su yi tunanin koyaushe sun yi fushi, suna yin abin da bai dace ba, amma ku koya masu su mallaki fushinsu, kuma kada su yi tashin hankali, su yi abubuwan da ba su da wani ma'ana. Idan kana son yaranka su zama yaran da ba su fushi, kana buƙatar kada ka zama iyaye mai fushi. Saboda in suna zama a gidan da yake cike da fushi za su ɗauki halayenka. Wannan shine abin da asali na ɗauka daga babana. To sai muka fara koyon yadda za mu yi faɗa kamar Krista a daren jiya sa'an da wani ya wulaƙanta mu ko ya ci zarafinmu. Amsan ga wannan ba shine ka yi ƙoƙarin ramawa ba, ba rama mugunta da mugunta ba, amma mu amince da Allah, mu yi nagarta. Ka amince da Allah, Allah kai ne mai shar'anta mu, na amince ka yi aiki ta hanyar da ya dace akan waɗannan mutane da suka wulaƙanta ni. Kuma zan ci gaba da yin nagarta, ba zan juya daga aikin da Allah ya bani domin in rama abubuwan da mugayen mutane da suke a duniya suke yi ba. Zan saka hankali na akan abin da Allah yake so in yi. Zan ci gaba da taimako mutane, kuma ina taimaki mutane, ina shuka iri ne mai bunƙasa rayuwana. Za mu gane a sauƙaƙe, bari mu ce akwai mutane 100 da aka kira su su yi aiki daban-daban a daular, su zama masu wa'azin bishara ko masu bishe da sujada da koma menene. To bari mu ce da ƙananan aljanu guda 100 ana aiko su kowane rana daga jahannama, kowane ɗaya ga waɗannan da aka kira, kowane ɗaya ga waɗannan da aka kira shafaffun Kristoci, kuma dukan aikin wannan aljanu ya sa su ɓacin rai, ya fusata su, ya sa mutane a hanyar su da za su wulaƙanta su, su ji masu. To kuma idan waɗannan Kristocin ba su gane abin da nake faɗa yau ko abin da Allah ke koyar cikin maganarsa ba, za su ɓata lokacinsu duka suna waɗannan yaƙin. Za su kasance da fushi dukan lokaci, za su yi ta gunaguni dukan lokaci, za su kasance da baƙin ciki da kiyayya, kuma ba za su cimma abin da Allah ya kira su su yi ba. Yana da sauƙi mu gane cewa ba da nama da jini muke yaki ba, amma da ikoki da wurare na mugayen ruhohi daga sama ne. Kuma muna cikin yaƙi ne, muna buƙatar mu yi faɗa, amma sai mun koyi yadda za mu yi faɗa kamar Krista. Hanya kaɗai da za ka rinjaye mugunta shine da nagarta, ba za ka rinjaye mugunta da mugunta ba, ba za ka rinjaye fushi da fushi ba. Hanya kaɗai, ka fahimce ni yau, hanya kaɗai da za ka rinjaye mugunta shine da nagarta. Allah baya daina yin kirki saboda duniya tana cike da mugunta ba. Ka ji ni? Allah bai daina yin kirki saboda duniya tana cike da mugunta ba. Yanzu muna da faɗa na yi, muna cikin yaƙi. Jikin Kristi an ce soja ne, soja na Allah. Kuma akwai wurare a littafi inda an ce da mu sojoji a rundunan Allah. Don haka a Timotawus ta fari Sura 6 aya 12, Bulus ya ce wa Timoti ya yi yaƙin kirki Na ban gaskiya. Don haka, idan an kawo maka hari, ɗaya daga cikin hanyoyin da za ka yi faɗa shine kawai ka kasance cikin ban gaskiya, ka ci gaba da cewa, ka ci gaba da cewa, Allah, ko ma menene yake tafiya a rayuwata, na amince da kai. Kai yaƙin kirki na imani, ka ribce rai na har abada wanda aka kira ka zuwa gare shi, har kuwa ka furta kyakkyawan furci na ban gaskiya a gaban shaidu masu yawa. Don haka yana cewa kada ka gaya wa mutane kawai ba, kai yaƙin kirki na ban gaskiya. Ka fahimci cewa sa'an da kake damuwa, maimakon ka ɓata rai a kai, ka buɗe bakinka ka ce, Allah, na amince cewa kana yaki kamar Krista. Haba muna, bari mu sake faɗa, idan kana da damuwa, sa'an da ka gano wani ya yi ƙarya a kanka, sa'an da wani bai gayyace ka wurin shagalin ba, sa'an da wani ya kika, sa'an da wani ya ki kula da kai. Waɗannan ƙananan abubuwa ne, bari mu je da zurfi. Sa'an da wani ya ci zarafinka, sa'an da wani ya yi amfani da kai, sa'an da baka samu ƙarin kuɗin nan da ka cancanta ka samu a wurin aiki ba, sa'an da wani daban ne ya samu wannan ƙarin girman da ya kamata kai ka samu. Ba fushi ba ne hanyar da zai warware wannan damuwa. Yanzu za ka ji fushi? Abu na fari da za ka yi shine za ka ji fushi, kuma ni ma zan ji. Amma wannan ba fahimta ta ba ne in je kawai ina yin fushi, ina kumburi, saboda ina jin haushi. Abin da nake buƙata in yi shine in ce, Shaiɗan yana ƙoƙari ya sake sace ni kuma. Allah, na gode maka domin ‘ya'yan kamun kai da alheri da jinkanka, zan kasance shiru. Kasance shiru. Kuma an ka sha wahala wurin yin shiru, kana buƙata ka gwada abin da muka yi ɗazu sa'an da muke yi wa Allah sujada. Kuma Jaki tana wakan nan akan Ruhu Mai Tsarki, ka samar wa kanka wakan yin sujada idan kana dab da fashewa. Ka kunna shi, ka shiga ɗakin ka kai kaɗai, ka je kana. To yanzu Ubangiji, ina ji kamar, amma na gode ba sai na yi ba, saboda ni sabon halitta ne. Don haka ga amsa ta, kuma zan faɗe shi daga bakina, ga amsa ta, ga harin da aka kawo mani, Allah, na amince da kai. Na amince da kai. Zan faɗa game da Allah. Zabura Sura 91 aya 1 da 2. Aya 2, zan ce da Ubangiji, shi ne mafakata da marayata kuma. Zan ce da Ubangiji mai zama cikin mabuyan maɗaukaki, zaya dawama a ƙarƙashin inuwar mai iko duka, wanda babu wani magabci da zai yi gaba da ikonsa. Idan baka so shaiɗan ya sha ƙarfinka, to ka kasance tare da Allah kawai, ka ci gaba da cewa, Allah, na amince da kai, na amince da kai, Allah, na amince da kai. Ina buƙata in ƙara mako ɗaya in koya ma waɗansu ku yadda za ku faɗi magana da babban murya. Ina nufin ku yi wani abu bayan yin gunaguni a kan al'amuranka. To sai in bi ta da wani in ce, yanzu Allah, na koyi yadda zan yi faɗa kamar Krista. Don haka ina roƙonka ka nuna mani wani wanda za a albarkace shi. Haba mana, na san cewa wannan sabo ne, bari dai mu je mu shiga ta ƙofa da safen nan. To, an kawo maka hari, bari mu ƙaga wani labari. Fasto yana da adalci, sai kuma yana da mataimakin fasto a ƙarƙashinsa, ya ƙaunace shi kuma ya albarkace shi kuma yana biyansa mai kyau kuma yana yi masa ladabi kuma yana girmama shi. Sai mutumin nan ya ji kamar ya kamata ya samu nashi ma'aikata na bishara. To, maimakon ya yi shi daidai, ya je wurin fasto ya gaya mashi abin da ke cikin zuciyarsa kuma ya roƙe shi ya taimake shi kuma wani hanya ne zai bi ya yi wannan. Sai ya fara kawo rashin jituwa ta wurin samun matsala da faston, yana ta yin maganganu akan faston ma mutanen da ya san su a cikin ikkilisiya. Ban sani ba ka gane, a wurina fasto ya soma kamar irin rasa shafewansa. Kuma ka ga wani sabon mota da ya saya ɗin, ka saba zan bashi kuɗina domin ya tuka wani babban mota mai tsada ba. Kuma kaga kayan kwalliyan da matarsa ke sawa? Ina nufin wannan ya ɗan wuce, baka tunanin kuma yaransu ba su ji magana, ba su tarbiyyantar da yaransu ko kaɗan ba. Don haka sai ya zuga wasu wawaye mutane isassu, ku gafarce ni, amma haka ne abin da suke.
Babu kyau ainu mutum ya yi wannan, amma mu ma wawaye ne kamar su in muna sauraron su. In wani ya zo wurinka yana ƙaran wani, musamman wanda ka ƙaunace shi kuma kana son shi domin yana aiki sosai ya taimake ka, kana buƙatar ka dawo da to ka san ban san da wannan ba, amma na san cewa sun taimake ni sosai, rayuwa na ya canzu, suna da adalci, suna da himma. Ka saurare ni, tarko ne. Tarko ne na aljanu. Laifi ya zo ne daga kalman Girka da ake kira scandalon, wanda yana nufin naman da ake sakawa a bakin ƙugiya don ya jawo dabba ga tarkon domin hallaka. Don haka idan Shaiɗan ya ingizo fushi domin ya ɓata ranmu, John Bevere ya rubuta wani littafi da ake kira Naman Bakin Ƙugiya na Shaiɗan. Kuma a zahiri laifi da fushi su ne naman bakin ƙugiyan Shaiɗan da yake jawo mu a rayuwa da zai zama da rashin iko. Babu nasara, za mu je mu rasa abin da Allah yake so mu yi da abin da yake da shi mana. To yanzu, mataimakin fasto ya tattaro waɗansu ‘yan kaɗan marasa wayo sosai, kuma da zarar suna magana, da zarar ransu na ɓacewa, sai su yi ta samun kuskure, sai suka yanke shawarar cewa za su tafi su je su kafa nasu majami'a. Kuma zan gaya maka, majami'u kaɗan ne kawai wanda wannan bai faru a cikinsu ba. Rarraɓewar majami'a. Don haka yanzu bari mu ce mutane kamar 400 ne, sai ya ɗauki 100 daga ciki. Ya je misali mil 1 can ƙasa akan titi ya je fara nashi majami'an. Yanzu fasto yana da matakin da zai ɗauka. Zai kasance yana haushi? Zai rasa salamarsa ne? Zai yi fushi ne? Zai je ya fara damuwa? Yana jin tsoron cewa, o, yana rasa jama'arsa kuma yanzu zai ƙare masa kenan? Abu na farko da yake buƙata ya faɗa shine, to ya Allah, mun san wannan bai yi shi yadda ya kamata ba, kuma wannan yana mani zafi, amma na saka amincewa na a gare ka, kuma kowanne da ya tafi zaka bani ƙari uku a maimakon kowanne mutum. Zan iya gaya maka wannan, duk abin da ba daga Allah ba ne ba zai bunƙasa ba. Don haka kada mu damu a kai sosai, kuma idan shi mai wayo ne sosai zai je ya saya ma mutumin nan na'urorin inganta sauti. Me yasa zan yi wannan? Saboda haka ne hanyar da Krista yake faɗa. Ta haka ne kake cin nasara akan fafatawanka, ta haka ne kake cin nasara akan yaƙinka. Yanzu na san wannan yayi kamar irin tunani na rashin hankali haka. Menene muke tunani littafi yake nufi sa'an da ya ce ka albarkace makiyinka? Wannan yayi kamar da wani ɗan sauti na ruhaniya mara nauyi ne kawai.
I, ƙwarai, albarkaci makiyinka.
Akwai abubuwa da yawa a Littafi Mai Tsarki da ba mu juyawa gare su a zahiri. Muna yin waƙa a kansu ne, muna ta magana a kansu, muna tsammanin waɗansu ƙananan nasosi masu kyau ne kawai, kuma muna tsammanin wani ne ya kamata ya yi su. Amma idan ya shafi rayuwarmu ne. To me yasa zan albarkaci makiyina? Babu wanda ya ce kana so ka yi. Me kake tsammani yake sa ka so ka yi shi? Yesu bai so ya je ga giciye ba. Ya bayyana wani a sarari, Uba, idan za ka ɗauki mani wannan tsanani, ina roƙonka ka yi, amma abin da kake so a yi shi ba nawa ba, ba sai na ji kamar in yi kowane abu kafin in yi shi ba. To idan wani zai bayyana a nan da safe ne ya ce, ai yayan uwa, ku yi haƙuri, Joyce ba ta ji kamar zuwa yau. Tana so ta bi jirgi da wuri. Ba sai ka ji kamar ka yi abokantaka da wani kafin ka yi abota ba, ba sai ka ji kamar ka yi murmushi kafin ka yi murmushi ba. Kuma wannan fasto ba sai ya ji kamar ya saya ma wancan mutumin na'urorin inganta sauti kafin ya bibi shewaro mai tsarki ba, idan wannan ne Allah yake so ya yi. Wani yana gani abin da nake faɗa a kan ikon ka zama albarka. Saboda mai zai faru in yayi hakan? Idan ya amince da Allah, ya yi kirki, ya saka kansa a daidai a inda zai samu abin al'ajibi daga Allah. Kuma wannan ne abin da muke buƙata. Timotaus ta biyu Sura 4 aya 5 zuwa 7. Amma kai wannan umarni ne na Bulus zuwa Timoti.
Amma bari kada mu karanta shi kamar ma Timoti ne kaɗai, bari mu ɗauke shi kamar ma mu ne. Amma kai sai ka natsu, ka yi sanyi, ka kimtsa. Ka natsu, ka yi sanyi, ka kimtsa, ka ɗaure, ka sha wuya, oh, ba tare da damuwa ba. Wayyo, kana nufin ba zan ko ɓata fuska ba? Kowanne irin wuya, ka yi aikin mai bishara, ka cika duka aikin hidimarka, don haka ba zai kauce daga cika hakkinsa da yin aikinsa ba saboda yana shan wuya kawai ba. Bari mu ce ka yarda ka ɗauki aikin koyarwa a aji na yara Lahadi ɗaya a wata a majami'a, kuma sai Lahadin ya gaje da kai saboda Asabar bai maka daɗi ba. Gwajin hali ne, menene za ka yi? Kawai za ka ƙi zuwa kuma ba za ka ko gaya wa wani ba, wanda kuma shine Kiristoci da yawa suke yi. Za su amince amma ba za su zo ba. Babu wanda zai rasa ne, ni mutum ɗaya ne kawai. Ko mai yiwuwa ka sanar da mutum ɗaya cewa ba za ka zo ba, amma dukan dalilin da ya sa ba za ka zo ba shine ba ka da ra'ayin hakan. Ba ka so ka yi, ka samu rana mara daɗi. Bari in gaya maku wani abu, lokaci kaɗai da muke girma a ruhaniya shine yin abin da ya dace a lokacin da ba mu jin ya dace. Haba mana. Ina ji kamar zan yi shi, wannan ba gwaji ba ne, amma idan komai a cikina na so ya jefo ka waje, kuma a maimakon haka sai na yi maka addu'a. Yanzu ina girma. Idan komai a cikina na so ya tsaya akan ɗawainiyata, amma saboda ina so in zama mutum mai kirki da mutunci, ina roƙon Allah ya bani alheri in yi shi, kuma ya bani na yin shi kuma da murmushi a fuska na ba tare da gunaguni ba, yanzu ina girma. Yana da sauƙi ice idan na ce nawa daga cikinku suna so su girma cikin Allah, ba za a samu hannu ɗaya a nan wanda ba zai miƙe sama ba. Kowa zai miƙe hannayensu. To, ba za ka girma ba tare da wani abun da zai sa ka girma ba. Ba zan iya kara tsokan jiki ba in ban ɗaga nauyi fiye da yadda na saba ba. Mu daina tsoron abubuwa masu wuya, mu kuma daina kauce wa abubuwa. Za mu ƙara karanta Sura 5 har mu kai ga 7, amma kai sai ka natsu, ka yi sanyi, ka kimtsa, ka natsu, ka ɗaure matuka kowanne irin wuya. Ka yi aiki mai bishara, ka cika dukan aikin hidimarka, gama an kusa a ba da ni hadayya, an kusa a zubo da raina a matsayin hadaya na sha. Lokaci na sakin ruhuna daga jiki ya yi, kuma na kusan kauracewa. Yanzu ka duba wannan, na yaƙi mai kyau, mai amfani, mai ɗaukaka, mai daraja, na ƙure tseren, na kiyaye imani. Wayyo, wayyo, wayyo. Ka gani, na yanke shawara shekaru kamar 20 da suka wuce cewa zan gama. Ina karanta Yohana Sura 17 sai na zo ga aya 4, inda Yesu ya ce, ka ɗaukaka ni yanzu ya Uba, yayin da na gama aikin da ka bani in yi. Sai na ji taɓu daga Allah sa'an da ina karanta wannan, sai na fara yin kuka, ina ta kuka, ina ta kuka. Sai na yi alkawari ma Allah a take a wurin zan gama tsere na. Da alherinka da taimakonka, ina so in tsaya a gabanka in iya ce, na yi dukan abin da kake so in yi. Ban yi kashi 10 nashi ba, ban yi rabi ba, ban yi kashi 90 nashi ba. Ban daina a wani wuri akan hanya saboda ya yi wuya ba. Ban fasa saboda na tsufa ba. Ban bari ba saboda ba a nuna mani godiya ba, ban fasa ba saboda an kawo mani hari ba. Ina so in ƙarasa tsere na, kuma bari in gaya maku wani abu, ban tsammani wani abu zai fi hakan jin daɗi ba. Ka tsaya da niyyarka yau cewa za ka gama, cewa za ka koyi yadda za ka yi yaki mai kyau na bangaskiya.
Za ka koyi yadda za ka yi yaki yadda Allah ke yi, yi yaki kamar Krista kuma za ka ci gaba duka zuwa ga nasara. Babu wanda zai ɗauka maka mataki. Babu. Ina ƙaunar wannan nasi. Littafi ya yi magana akan yaki, ya yi magana akan makamai. Mu sojoji ne, muna cikin rundunar Allah. Ba za mu ci yakinmu ba idan muna fushi. Ba za ka iya yin addu'a daidai ba idan kana fushi. Littafi ya ce sa'an da kana addu'a, idan kana da wani a zuciya, ka yafe masu, ka rabu da shi. Ka san waɗannan nasosi ko baka sani ba? Amma ka san idan ina da budaddiyar bagadi a nan sama, mai yiwuwa bai yawa kamar yanzu haka ba, amma da a ce na tsaya a nan da safen nan kawai na ce zan so in yi addu'a ma kowanne a nan da yake fushi, bakin ciki, kiyayya, ko kana da wani irin rashin gafartawa a zuciyanka, ka sauko nan kasa kawai. Haba mana, kana gani hoto, me kake gani da mun samu? To ni dai ba zan iya ƙyale yadda nake ji ba, na san wannan, na yarda. Amma za ka iya kama kanka, ka zaɓi ka yi abin da yana da kyau komai yadda kake ji. Yanzu inda kana nan jiya da dare da za ka na cewa, to ba maimaita kanki kike yi ba kuwa, bakin faɗa wannan jiya da dare ba, i. Za ka ce, to na zo in ji wani abu sabo yau. Za mu zagaya zuwa can, amma yanzu haka sai mun tabbatar cewa za ka yi abin da ka ji da farko. Afisawa Sura 4 aya 30. Kada kwa ku ɓata zuciyar Ruhu Mai Tsarki na Allah, kada ka ɓata ran ko ka fusata ko ka sa ya ji haushi. Wanda aka hatimce ku, keɓe kuma an sa lamba cewa na Allah ne, tsararre a cikinsa zuwa ranar fansa, na fansar ƙarshe ta wurin Kristi, daga mugunta da sakamako na zunubi. Bari dukan ɗacin zuciya. Yanzu waɗannan suna tafiya tare, yana shirin gaya mana yadda muke ɓata wa Ruhu Mai Tsarki rai. Bari dukan ɗacin zuciya da hasala da fushi da hargowa da baƙin ciki da hargitsi, kiyayya, ɓacin rai, gaba, faɗa, cacar baki, ihu, riƙo a zuci da zage-zage. Mugun maganganu, kalamun zagi da na saɓo su kawas daga gare ku. Idan kana so ka samu duka waɗannan abubuwan a cikinka, to ka ɗauki wannan nassin, ka rubuta kowane ɗayansu daga cikin kalamun nan, ka kuma duba ma'anar kowane ɗaya daga cikinsu a kamus ka ga me suke nufi. Saboda ka san za mu iya musulube akan waɗannan abubuwan. Kuma me za mu yi maimakon haka? Ga hanyar da za ka yi yaki kamar Krista. Ku kasance da amfani da taimako da nasiha zuwa ga junanku. Masu laushin zuciya, masu jin tausayi, masu fahimta, masu zuciyan ƙauna, kuna yi ma junanku gafara, kamar yadda Allah cikin Kristi ya gafarta maku. Gani, ba kawai muna so mu daina yin abun da ba shi da kyau ba, muna so mu fara yin abu mai kyau. Kuma abun shine idan na fara yin abun da ya dace sai shaiɗan ya sake zuwa babu wuri masa, saboda ni ba empty kwando ba ne da yake jiransa ya zo ya sake mani abu yau kamar yadda ya yi mani jiya ba. Ba ka da sani yadda yake sa ka zama da iko idan ka yarda cewa za ka zama mai ƙaunar mutane. Kuma za ka zama mutum mai tsaye da niyya wanda baya jiran sai ya ji kamar ya zama albarka ga wani, amma kana yin shi da nufi. Ina mamakin mutane nawa suke zaune a ɗakin nan da suka shirya da safen nan su yi wani abu mai kyau ma wani yau. Ina nufin lallai ka yi tunani a kai, ina da shirina. Na rigaya na tsaye da niyya. Idan na fita daga nan, wani cikin ƙungiyana zai samu albarka. Ka san me yasa ina tsammani na yi wani ɓarna a nan yau? Na gaji kuma zan yi tunani, to na tabbatar da begen wani zai albarkace ni. Amma ina tunanin zan ci gaba in ba ma shaiɗan wani naushi a ido, ba kawai in yi kirki akan bagadi ba, amma zan ci gaba da yin kirki.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.